Duk da cewa akwai bambanci tsakanin mutane wajen sanin ya kamata da fahimta da hangen nesa. Wani mutumin za ka ga yana rayuwa kamar dabba, bai san me ya kamata ba, kawai duk abin da ya zo masa haka zai bi abin. Ire-iren waɗannan mutanen za ka ga suna shan wahala sosai wajen mu'amalar su da mutane a wannan duniya ɗin. Yau a cuce su, gobe a zalunce su, amma fa haka za su ƙara afkawa a ƙara cutar su. To amma fa duk da haka akwai mamaki sosai a ce duk da irin ciwon haihuwa da iyaye suka sani, uba ya bar ɗansa a wani yanayi, yanayin da ba wai uba ba, wani can na nesa daga cikin masoya hamma da maƙiya suna iya gane wa wannan uban matsalar da ɗansa yake ciki. Kaga ɗanka cikin wata babbar shiga ko kuma yana riƙe da wata babbar waya, kaga yana caccanja manyan kuɗaɗe, yana kashewa, yana facaka, amma kuma kai da kanka ka san sana'arsa bata taka kara ta karya ba. Ko kuwa ƴarka ce mace, kwata-kwata baka san tana wata sana'a ba, kawai sai kaga tana sa manyan shaddoji da manyan atamfofi, tana riƙe da babbar waya, amma kuma duk da haka ka kasa ƙalubalantar ƴarka me take aikatawa take samun waɗannan kuɗaɗen, ko ƙalubalantar ɗanka me yake aikatawa yake samun waɗannan kuɗaɗen. Muna cikin wani zamani da hanyoyin samun kuɗi ta hanyar haram suka yawaita. Bayan hanyoyin lalacewa irin su zina, irin su luwaɗi, irin su maɗigo, har da hanyoyin asiri, ƙungiyoyin tsafe-tsafe suna nan kala-kala suna ƙara shigowa cikin al'umma. Waɗanda suka zaɓi rayuwar duniya akan ta lahira suna zuwa suna shiga domin su samu abin duniya, don su samu wani ɗan abu wanda zai ƙare a wannan duniyar a madadin rabonsu na lahira gabaki ɗaya. Allah ka tsare mu daga taɓewa. Sheikh Abdul Muttalib Gidado, ɗaya daga cikin malaman jihar Kano, Allah ya saka masa da alkhairi, ya yi magana akan gurɓacewar tarbiyya, irin yadda wasu daga cikin samari za ka gansu cikin walwala da arzikin duniya, ko in ce kuɗi, domin ba za a ce arziki. Na'am, babu ta yadda za a kira kuɗaɗen da aka nema ta hanyar haramun da sunan arziki. Kai hatta kuɗaɗen ma bai dace a kira su ba, inda son samu ne a alakanta su da tsinuwa, a ce tsinannun kuɗaɗe ko haramtattun kuɗaɗe. Hakan ya fi kyau kuma ya fi kusa ga masu neman irin waɗannan kuɗaɗen su san cewa suna cikin haɗari kuma rayuwarsu abar ƙyama ce. Ba tare ɓata lokaci ba, bari in sanya muku malam, ku je da malam ya lissafo irin rukunan 'yan iska waɗanda suke ɓata 'ya'yan mutane domin su ba su kuɗi, abin haushi har ma da manyan mata, matan wasu masu kuɗi suna amfani da daular duniya da suke da ita wajen farauce tunanin ƙananan 'yan mata domin su sa su a hanyar maɗigo.
Abu na biyu a harkar matasa, banda ƙwaya, to ku kiyaye waɗannan luwaɗi da maɗigo da zina, waɗannan abubuwan guda uku su ne babban bala'in yanzu da ya kaca-kaca a cikin matasa. Shi yasa alamar gane mutum me yake, ko ƙwaya yake sayarwa ko ɗan luwaɗi ne, dole ka sa shi gaba ka ga yana samun kuɗi, yana ɗinke-ɗinke, ya sai babur ɗin 300,000, yana sa gezna, yana sa Italiya, yana sa hula kyakkyawa da agogo da waya iPhone a hannunsa ko wata mai tsada, kuma bai da sana'a, kuma ka ƙyale shi. To wallahi ɗayan biyu in baka tuna ba, ko dai ɗan luwaɗi ne ko kuma sai da ƙwaya yake. Haka nan kawai in ya ce ma ai kasuwa nake zuwa, wai kai jarin naka nawa ne kake samun wannan kuɗin? Mutum ya zo ya ɗinka shadda ta 30,000, ya sai takalmi 20,000, ya sai waya ta 80,000, kullum yana online, ya sai agogo, kuma ka ce wai kasuwa yake ko a wajen aiki. Bi shi kasuwar ka ga me yake sayarwa, kai yake sayarwa na mutane ko safaya fat, ko an ba shi kwangilar kawo masu kusumbi. Dole ka bincika, dole sai an samu ɗayan biyu wallahi, ko dai ɗan luwaɗi ne, ko dai sai da ƙwaya yake, ko ɗan secret society ne. Ba za a wuce wannan ukun ba. Wata sana'a ce take kawo wannan kuɗin. Amma madalla in ka je kaga kanti gare shi, ga ribar da ake samu, ga abubuwa, sai kama addu'a ka shi ma albarka. In ubangida gare shi sai ka tambayi ubangidan, wai yaya wannan yaron fa yana wasu sayayya a matsayina na mahaifinsa, anya kai kake bashi ko riba yake samu? Dan in ɓarawo ne a kantin mutane kafin ya ebo ma da girma, to kai wa maganin abin. Amma duk iyaye mun wallahi abin takaici. Wallahi akwai uwar da na samu an kama ɗanta da ƙwaya yana sayarwa. Na yi interview da ita, na ce yanzu ke ji gezinar da yake sawa, ji takalmar da yake sawa, sana'an me yake? Ta ce ai Sana'ar da yake kaza yake. Na ce nawa ake bashi a kaza? Ta ce kullum aka tashi 1,000 ake bashi. Na ce yanzu dan Allah 1,000 da ake bashi ita za ta sa wannan kayan? Hankalinki bai taɓa zuwa ba wannan kuɗin har ya sai fili na 400,000 kuma ga wannan kayan yana sawa. Yanzu hankalinki a matsayinka na uba, a matsayinki na uwa, bai ciki riƙe yaronki ba ki ga me yake. Da yawa daga cikin samarin da suke da kuɗi suke samun kuɗi, to in aka yi bincike sai ka samu ƙalla ɗaiɗai ne a cikin samari wanda Allah ya kiyaye ba waɗannan harkar suke ba. Haka budurwa, ko dai mazinaciya ce ko kuma 'yar lesbian ce. Yanzu akwai mata gagga-gagga, matan manya, wanda in suka ga yarinya suka yi sha'awarta, ya fi kai namiji ka ga mace ka yi sha'awarta, komi za su iya kashe mata. Mata ne yanzu suke kashewa mata 'yan uwansu. Yarinya ƙarama 'yan shekara 18, 'yan shekara 20, wata ƙatuwa 'yan shekara 40, sai zamanto duk abin da take so ta ɗauke mata nauyi, kawai kwanciya take da ita, 'yan lesbian ce. Don haka iyaye ku kula, kakka sake yaronka ƙarami ɗan shekara 12, 13 yana da aboki ɗan shekara 20, ɗan shekara 22, ba a yi, babu. In zai aike shi, aike shi a fili, babu wani aboki. Yaro ɗan shekara 8 ko yaro ɗan shekara 10 yana da aboki ɗan shekara 25, 30, ka raba wannan abutar, babu ita. Ya je abuta da sa'anninsa. Gwauro saurayi a unguwa yana da shago ɗan shekara 22, 30 tuzuru, wai yara su rinka zuwa hire yana kunna musu kallo, kakku yadda a unguwa. Da hanyar ɓarna ce. Yara ƙanana mata, kaga saurayi ya zo ya ɗauki yarinya ya shekara 8, ya shekara 7, yana wasa da ita, yana menene matata zo mana nan ta shiga, kakku yadda. Ba wani mata, ka bari sai ta girma ka neme ta, ƙarya kake, ba matar ka ce ba. Ba wata alaƙa tsakanin yara ƙanana da manya a unguwa, babu ita. Dole yanzu zamani ya yi sai mun kiyaye 'ya'yanmu a haka. Duk wani yaro babba da yake ba ɗanka kuɗi ko ya ke ba 'yarka ƙarama kuɗi, ka je ka tambayi me ba'asin, ka daina ba su. Mu kakkaɓata mana 'ya'ya da ba da kuɗi, ba masu. Wannan wajibi ne fa a matsayinmu na iyaye mu tsaya akan wannan. Wallahi duk wanda bai tsaya akan wannan ba, to za ka tsaya da su a tambaye ka ranar tashin alkiyama. Kuma ranar da za a tambaye ka ranar tashin alkiyama baka san me za ka ce ba. Don haka Allah Allah, ina haɗa mu da Allah iyaye. Iyaye mata ku ji tsoron Allah. Iyaye mata ku ji tsoron Allah. Duk abin da 'ya'yanku suke yi kuka fahimta, ku gaya wa iyayensu. Duk abin da 'ya'yanku suke yi na ba daidai ba, ku gaya mai iyayenku. Ku faɗi gaskiya akan 'ya'yanku. Soyayyar 'ya'ya, ku ɓoye laifinku, ba abin da zai kai sai lalata 'ya'yan. Iyaye maza kuma ku ji tsoron Allah, ku ɗau hukunci akan 'ya'yanku. Ku gaya ma 'ya'yanku daidai, ku faɗa 'ya'yanku abin da ya kamata ku faɗa musu, ku tsaya tsayin daka ku faɗa ma 'ya'yanku. Idan kuka yi haka to shine kuka ci riba.
Da jimawa wasu shekaru masu ɗan dama da suka shuɗe, wani saunan uba ya taɓa tunkara ta yana yaban 'yarsa cewa ita take saya masa masara a gidansa, ita take masa cefane. Kuma ina tabbatar muku 'yarsa ba ta wata sana'a, ba ta wani kasuwanci, balle aikin gwamnati. Haka take sakakkiya ce kuma ya sani, amma tare da haka yake shi mata albarka. Abin tambaya nan shine, shin wannan albarka za ta same ta? Ta je ta bi wasu hanyoyi waɗanda ba su dace ba, ta samo kuɗaɗe ta ciyar da gidansu. Anya ko irin wannan albarkar za ta samu? Domin a gani na ban san me dai malamai za su faɗi a kai ba. Irin wannan uban shi kansa ya cancanci a kira shi da tsinanne. Kaga kuwa shi wa wani albarkar da tsinanne zai yi ba za ta taɓa yin tasiri ba. Tsinanne mana, idan ba tsinanne ba, waye zai ga 'yarsa tana tasarrufi da kuɗi? Ya san cewa wata hanya take bi mummuna, amma kuma ya riƙa alfahari da abin da take kawo masa. Duk da yake wannan ba shi ya fi ban mamaki da ɗaura kai ba. Babban abin da ya fi ban mamaki shine Wani labari da ya taɓa faruwa a jihar Kano, wani uba da aka taɓa kamawa da laifin tura 'ya'yansa mata guda biyu su riƙa zuwa suna karuwanci suna kawo masa kuɗi domin ya samu abin da za su ci. Saboda rashin hankali da rashin imani da jahilci da dattin ƙwaƙwalwa, da aka tambaye shi me yasa yake aikata haka, sai ya kafa hujja da cewa wai ƙaddara ce, talauci ne ya matsa masa. Haka fa za ka je daga bakin irin waɗannan mutanen ko da yaushe. Kowane ɗan iskan aka kama shi da laifinsa ba shi da amsa sai dai ce ƙaddara ce. Subhanallah, me yasa bai yadda talaucin da aka sashi a cikin ƙaddara ne ba, ya tsaya a cikin talaucin har ya koma ga Allah, amma kuma ya yadda ya zalunci wani ko ya aikata wani zunubi, wannan shine ƙaddara. Allah ya saka wa sahabin manzo sallallahu alaihi wasallam ya ƙara yadda da shi, sai na Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu da alkhairi. Lokacin da aka zo da wani mutum wajensa ya yi sata, za a yanke masa hannu, ya ce, ya amiral mu'minina, ya za ku yanke min hannu? Alhalin ƙaddara ce ta sa na yi sata. Sai da Umar ya ce, na'am, mu ma ƙaddara ce ta sa za mu yanke maka hannu. Ba shakka irin wannan yaren shi ya fi dacewa da irin waɗannan ƙadariyun ɗin masu zuwa su kafa hujja da cewa abin da suka aikata na laifi ƙaddara ce. Wajibi ne iyaye su farka daga gafalar da suke ciki. Wajibi ne iyaye su duba irin haɗarin da ake ciki a wannan zamanin. Ayyukan lalacewa da rashin imani da ta'addanci sun yawaita. Dole ne ka san irin hanyar da ɗanka ya bi, kuma kafin ma ya bi ɗin ka nuna masa hanyar da ta dace, sannan ka nuna masa hanyar da bata dace ba. Ka kwaɗaitar da shi akan ya bi hanya mai kyau, ka tsoratar da shi daga bin mummunar hanya. Ka ji 'ya'yanka da a jika, ka riƙa jin manufofinsu da ra'ayoyinsu da su waye suke ƙawance, me suka fi sha'awa a cikin rayuwa, domin ka san gurin da ya dace ka tura 'ya'yanka domin ka gina musu rayuwarsu ta gaba. Amma ka ba 'ya'yanka sakaka kamar dabbobi. Wasu iyayen ma abin baƙin ciki, 'ya'yansu ne suke kai kansu makaranta, ba ruwan ubansu da makaranta. Subhanallah, da jimawa wasu 'yan mata sun kai kansu wata makarantar Islamiyya. Suka nemi a sa su, da aka ce mahaifinsu fa, sai suka ce ba zai sa su ba, shi yasa suka kawo kansu. Hakan ce ta sa aka ɗauki nauyinsu a makarantar kyauta suke zuwa ba tare da suna biyan kuɗin makaranta ba. To haka irin waɗannan iyayen suna cikin tashin hankali ranar da Allah zai tashe su ranar alkiyama ya tambaye su game da amanar da Allah ya danka musu, kai can su kowace irin amsa za su iya baiwa Ubangiji subhanahu wataala. Ya Ubangiji, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da siffofinka maɗaukaka, ka gyara mana zukatanmu, ka tsare mana su daga zamiya. Ya Ubangiji, ka albarkaci rayuwarmu da ta zuriyarmu, ka shirye mana da su, ka ɗora mu a hanya madaidaiciya, ka tsare mu daga fitintunin zamani. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.